Abinda ake nufi da albagyu anan, abinda Karuna yayi shine kafirce ma Allah subhanahu wataala da yi. Dan ka san da yana cikin mutanen Annabi Musa, da Allah ya yalwata arzikinsa ya buɗa masa, sai ya fito yayi inkarin ma samuwar Allah, cewa Allah ya iya bashi wannan dukiya. Ka duba fa dukiyar da yawa, ina Allah yake da arzikin da zai iya bashi? Wai ka duba, saboda an ce menene gashi nan, wa inna mafatihahu latanu'a ulul usbati minar menene menene ga kamar yadda aya ta zo, ma'ana wannan mabudin da ke buɗe taskokin Karuna yana yin nauyi ga ma'abota ƙarfi, ma'ana jigajigan matasa ne ke ɗaukar makullin sto sto ɗin arzikinsa. To da ya duba ya ga arziki dama da hagu, sai ke cewa wai Allah ma zai iya bashi wannan arzikin? Akwai iri irin su Karuna a ƙasar nan ko babu? Ai akwai wanda suna inkarin arzikinsu ma ba Allah ya ba su ba. Da daman su wasu wallahi hatta mulkin da suke takama da shi, wallahi ba su yadda Allah ya ba su ba. Ba su taɓa yadda, ba su yadda ƙuri'a ku ne ta ba su ba, ba su yadda Allah ne ba su ba. Da haka suke abin da suka ga dama. Gani suke bokansu da ya musu aiki shi ya ba su. Bokayensu da suke zuwa suna neman sa'a wajen su suka ba su wannan mulkin. In ba din wayannan bokayen ba za su samu wannan mulkin ba. Da daman su ga sanan 'yan siyasa ne haka ne. Kaga wayannan jikokin su wane ne? Karuna. Shi ma abin da yayi tunani kenan cewa anan cewa wannan arzikin da Allah ya bashi ba Allah ya bashi ba. To anan sai yake cewa wannan shine ra'ayin da hak. Wa thalis, ra'ayi na uku kuma bil kufri qalahu da Qatada, shine yayi ma Allah bagiyu da kafirci, shine ra'ayin Imam al-Qatada. Warabi, magana ta huɗu kuma, innahu atala thiyabahu shibran, aka ce abin da ya ta albagiyu shine ya sa tufansa ya ja ƙasa. An fahimta? Qalahu Aba al-Khursani, Aba al-Khursani shi ya faɗa kan wannan ra'ayin, annahu kana yakhdumu fir'auna. Aba al-Khursani sai ke cewa shi kuma a ra'ayinsa wannan ayar tana nuna cewa shi Ƙaruna yana yin hidima ne ga Fir'auna. Fa da ala bani Isra'il, ya ƙetare iyaka akan mutanen Annabi Musa, sune banu Isra'il. Fa zalamahum, ya zalunce su. Wannan yana daga cikin ra'ayin abinda shi Abba al-Khursani ya faɗa. To anan idan muka duba wannan babin duka ba wanda bai yi ba. In ka haɗa ƙaulin gaba ɗaya ba wanda bai yi ba. In kazafin ne yayi, idan abin da ya shafi kafirce ma Allah ne yayi, ko idan abin da ya shafi jan tufa ne a ƙasa yayi. Yana daga cikin sifarsa yana kan ja tufa a ƙasa. Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargada al'umma sai ya ce izarul mu'min nisfu saqain, lalle wandan mumuni ko tufan mumuni ya sa shi rabin kaurinsa, idan ba zai iya ba kai shi idan kafa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce kar ya sake ya ja ƙasa, kar ka sa tufanka ta ja ƙasa, kar ka sa wandan kai ka riƙa taka shi yana tako datti. Aka ce sifa ce ta masu girman kai. Yasa zamu ji Allah Qur'ani ya faɗa, ya haɗo su gaba ɗaya wa'annan kafiran cikin suratul Ankabut, yace wa Qaruna, kaga shi aka fara kawowa. Duk da Fir'auna shi yayi ɗagawan cewa shine Allah, amma da aka tashi kawowa sai aka fara kawo Qaruna, sai aka ce wa Qaruna wa Fir'auna mi wa Hamana, sai ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina. Allah ya ce wa kullan kullan akhazna bi zambi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhazathu as-sayhatu wa minhum man kasabna bihi al-ard wa minhum man agraqna. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin mi kanu anfusahum yazlimuna. Kaga Karuna da Fir'auna da Hamana, sai Allah ya ce Musa ya zo musu. Yasa annabi Musa ya yi fama da gaggagan kafirai, ga Karuna ga Fir'auna kuma ga Hamana. Sai Allah ya ce walaqad ja'ahum Musa, Musa ya zo musu bil bayyinati da gaskiya, fastakbaru fil ard, suka girman kai suka bijire ma gaskiya. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu kubuce mana ba lokacin azaba. Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambi, dukkaninsu kowa sai da muka kama shi da gwargwadon laifinsa. Fa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka sa ƙasa ta hadiye shi, waye? Karuna. Wa minhum man akhazathu sayhatu, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama shi, waye? Hamana. Wa minhum man agraqana, daga cikin su akwai wanda muka nutsar da shi a teku, waye? Fir'auna. Allah sai ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu me anfusahum yazlimuna, su ne suka zalunci kawunan su. To anan wajen sai gashi abin da ya faru. To inda yace qauluhu fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka nutsar da Karuna da gidansa cikin ƙasa.
Lamma amara Qarun al-baghiyya bi qazfi Musa, a yayin da Qarun yayi umarni ga wannan karuwar ta Annabi Musa qazafi, alama sabaqa sharhuhu, kamar yadda sharhin bayanin ya gabata. Ghadiba Musa, tana ba ma Annabi Musa wannan labarin cewa ai Qaruna ne ya zo ya ce in zo in maka kazafi. Annabi Musa yana jin wannan abin sai ya fusata. Ka san Annabi Musa yana da fushi. Da ya fusata, fada'a alaihi, sai ya dinga yi masa muguwan addu'a. Da ya masa muguwan addu'a ko Allah sai ya karɓi addu'an wa Annabi Musa. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi: inni qad amartu al-arda an ta'diyaka an tudi aka famurha, ka tafi zuwa wajen Ƙaruna, na yi umarni ga ƙasa ta yi maka da'a, da yadda kake so ƙasan ta maƙaruna za ta mata. Da haka na maka umarni, na ma ƙasan umarni, ka je ka yi mata umarni duk yadda kake so ta maƙaruna za ta masa. Faƙala Musa, sai Musa ya ce: ya ardu khuzihi, ya ke ƙasa kama Ƙaruna. Ya je ya same shi a gida, ya ce ƙasa kama Ƙaruna, yana ganin kaman wasa ne. Fa akhazathu, sai ƙasa ta fara kama kafar, ta fara nutsar da kafan, hatta gayyabat sarirahu, har sai da gadan da yake kwanciya ta fara ta nitse a ƙasa. Gashi ga gadan gado ya nitse, kafa ma yawa ya nitse. Falamma ra'a Qaruna zalika, yayin da Qaruna ya ga haka, na da Musa bin Rahim, ya dinga kiran Musa yana cewa: ya Musa, ka taimaka min mana, ni fa dan uwanka ne na jini. Dama dan uwansa ne na jini. Ni fa dan uwanka ne na jini, ka taimaka min Musa, ka sassauta min Musa. Faqala ya ardu khuzihi, Annabi Musa bai gushe ba yana cewa ya ƙasa kama shi. Fa akhazathu, ta dinga nitsar da shi, hatta gayyabat qadamaihi, har sai da ta nitsar da wato ainihin wato kafafuwansa, diga-digansa kenan. Fa ma zala ya kulu, Annabi Musa bai gushe ba yana cewa ya ardu khuzihi, ya ke ƙasa kama kafirin Allah, hatta gayyabatu, har sai da ƙasar ta nitsar da Ƙaruna baki ɗaya. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi, ya ce ya Musa. Allah sai ya magana da Annabi Musa bayan ƙasa ta nitsar da Ƙaruna, ya ce wa izzati wa jalali, ɗan uwanka yana cewa ka taimake shi, ka kama shi ɗoki, baka iya kama shi ɗoki ba, baka fasa cewa ƙasa ta kama shi ba, me ya ɗebe ka? Wani irin fushi ne ya ɗebe ka haka ya kai Musa? Sai Allah ya ce wa izzati wa jalali, ina rantsewa da izzata da jalalata, law istaghasa bi la agastuhu, da Ƙaruna ya kira sunana wallahi sai na ƙwace shi. Da sunana ya kira a wani lokaci ya ce Allah taimake ni, ya ce sai na ƙwace shi. Ka duba tausayi irin ta Ubangiji. Ba za ka taɓa kwatanta tausayin Ubangiji da wani ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake faɗi, yake yana zaune sai ya ga wata mata tana shayar da ɗanta, ta kankama yaron saboda tsananin soyayyar da take ma yaron. Annabi ya kalli sahabban sai ya ce kuna ganin wannan matar za ta jefa ɗanta cikin wuta? Sahabbai suka ce tabɗi, wallahi ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda kuka ga wannan matan ba za ta iya jefa ɗanta cikin wuta ba saboda tausayi, to Ubangiji ya fi ta tausayi. Ubangiji ya fi ta tausayi. Kaga a nan duk da kafircin da Karuna yayi, da fito na fito da yayi da Allah, da dagawan da yayi, da kasafin da Annabi Musa yayi ma Annabi Musa, amma Allah yana cewa da ya kira ni da na taimake shi. Kenan idan ka shiga bala'i kaka kirawa, kaka kira kowa in ba Allah ba. Wala ba wanda zai tsiratar da kai in ba Allah ba. To a wannan mataki kaga abin da Allah ya gaya ma Annabi Musa kenan. Sai shi kuma yana ganin cewa Musa zai iya taimakonsa. Yana nuna maka duk bala'in da zaka shiga kaka kira sunan wani mutum, ka kira sunan Allah. Kar wani ya zo yaudare ka cewa baka kai matsayin ka kira sunan Allah ba, ka kira sunan shehuwa ne. Ƙarya yake yi wallahi. Allah kaɗai ake kira. Shi ma wannan ɗin albarkacin Ubangiji yake ci. Bare kuma ya ce kuma ka kira sunan shi. Allah ya kyauta. Da na shiga kasuwa na ne sayayya, sai daga wasu na ta fama ce ka ce da ce. To ne na ce ina zuwa, suka ce a yauwa akramakallah, akramakallah, akramakallah. Wannan ne ya ce wai in kawo kuɗi zai je ya ba ma shehi ya min addu'a. Sai na ce addu'an iyayena ma ya ishe ni, dan Allah na yi laifi? Ya ce mala akramakallah, da addu'an iyayena da addu'an wanda malamin da ake cewa zai mu wani ya fi wanda ce addu'an iyayenka, domin annabi ya ba da garanti. Shi ko wallahi ba san garanti ba. A ba addu'a mahaifiyarka annabi ya ce babu shabaki. Ya ce kana da gaskiya, riƙe kuɗinka ka je babaka ta maka addu'a ka ji. Allah ya sa mu cika da imani. To a nan wajen kaga abin da ya faru kenan. Kala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa Fakasafat bihi al-ardu ila al-ard. Sai gashi ƙasa ta nutsar da shi daga ƙasa zuwa can ƙasa, as-sufla, can can. Qala Samaratu bintu bini Jundub ko innahu kulla yawmin yuksafu bihi qama. Ko da yaushe ƙasar tana nutsar da shi gwagwadon kama, an gane ya tsayi kenan. Qala Muqatil, Muqatil yake cewa falamma halaka Qarun, yayin da Qarun ya rasu, ya halaka, qala banu Isra'ila, in sai banu Isra'ila su kuma sai suka yi wani magana. Kasancewa ba za ka kuɓuta daga sharrin mutane ba, duk da abin da suka gani, amma sai da suka yi cece kuce, sai suka ce ai inna ma ahlakahu Musa li ya'khudha malahu. Mun gano fa ashe Annabi Musa ya sa an hallaka Qaruna ne dan ya kwashe dukiyarsa. Wato yadda kai sai aka kawo shubha, mun gano so yake kwashe dukiyar shi ya kashe da uwansa. Yana suna faɗin wannan maganan, fa khasafa Allahu bidarihi wa malihi ba'da salasati ayyam. Bayan kwana 3 kuwa Allah ya nutsar da gidan da dukiyar baki ɗaya, ba abin da aka ɗauka, don a gaya masa ƙarya suke yi. Kuma wa suka faɗa? Banu Isra'ila. Kuma banu Isra'ila mabiyan shi ne fa, mabiyan wa? Annabi Musa ne. Amma tare da haka sai da suka zarge shi cewa ya kashe wa ɗan uwansa domin ya kwashe dukiyar. To domin a kawar da wannan shakka, sai Allah ya nutsar da gidan da dukiyar gaba ɗaya ta yi ƙasa. Aka ce kullun Ƙaruna yana yin ƙasa, kullun yana yin ƙasa. An fahimta? To bai mutu ba kenan? Eh, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Ƙaruna bai da wasu fi'a, wato wasu ayari da za su iya taimakonsa kuma bayan Allah a lokacin da Allah ya kama shi. Wanda yake nuna maka duk mulkinka, duk kuɗinka, daga lokacin da Allah ya danke ka ba wanda zai isa ya ƙwace ka. Duk inda za ka je, in duk duniyar nan za su yi kuwa a kanka, wallahi ba wanda ya isa ya ƙwace ka in kamun Allah ne. In ba kamun Allah ba ne kana iya tsira, amma idan Allah ya kama ka, ƙarya kake yi. Ay yamna'unahu min dunillah, wanda za su iya kare shi daga Allah koma bayan Allah. Wa ba kana minal muntasirina, ai minal mumtani'ina, bai kasance daga cikin wanda yake hannuwa daga yi masa azaba ba, mimma unzila bihi, daga cikin abin da aka sauko masa da shi, wallahu alam. To idan ka duba nan, wannan kissa yana da muhimmanci. Kissan Karuna ya nuna cewa duk wanda ya ba albagiyu, zalunci, to ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Shi yasa wani mai mawaƙi yake cewa tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka.